Dimokuraɗiyya ƙasar Amurka na cikin irin wani yanayi na tashin hankali, tana ta taɓarɓarewa a ƙasar da aka haife ta. Hakan ya samar da tambayoyi a gida da waje dangane da yunƙurin kashe Trump da aka yi. Shin me yasa ba a samar masa da isasshen tsaro ba? Shin ko dai ƙasar Amurka ta faɗa cikin irin wani yanayi na rashin tsaro ne? Me jami'an sirri suke yayin da aka yi ƙoƙarin kashe shi? Waɗannan su ne tambayoyin da ake kuma a tsakanin wannan cakwaki an ƙara samun wani sabon rahoton da ke cewa jami'an sirri sun ƙara yawan dakarun tsaron Trump mako guda kafin a kai mai wannan hari, saboda wai sun samu labarin cewa ƙasar Iran na shirya kashe Trump ɗin. Da haka yanzu Tehran tana jerin waɗanda jami'an sirrin ke ƙoƙarin ɗora laifin da ake kallon su da shi. To masu kallo na, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana son Taiwan ta riƙa biyan Amurka kuɗin kare ta da take daga barazanar China. Lamarin da ya tayar wa Taiwan ɗan hankali da wasu ƙasashen da ke samun kariya daga Amurka. Cakwakiya ta barke a ƙungiyar tarayyar Turai, kawuna mabban ƙungiyar ya rabu sakamakon harajin da ake ƙoƙarin ɗora motoci masu amfani da wutar lantarkin da ake shigowa da su Turai da ƙasar China. Kazalika za ku cewa ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta fito ta ƙaryata labarin da ke yawo na cewa ɗan Najeriya na da ƙarancin $10,000 asusunsa na banki kafin ya iya samun biza zuwa ƙasar, bayan ɗage haramcin shiga ƙasar da suka yi akan 'yan Najeriya. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Duk da cewa zuwa yanzu duniya ta san wanda ya yi yunkurin kashe tsoho kuma ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wani rahoto ya bayyana da ke cewa ƙasar Iran na da hannu a yunkurin kashe shi ɗin. Mako guda kafin wannan hari, jami'an sirrin Amurka sun ce sun samu wani labari da ke cewa ai Iran ta fitar da shirin kashe Trump. Sun ce sun samu wannan bayani ne daga wata majiya mai ƙarfi da basu bayyana suna ba. Hakan yasa aka shiga fargaba saboda ba a san ta inda wannan hari zai zo ba. Aka riga cece kuce a bayan gida ba tare da kowa ya sani ba. Cikin sauri aka sanar da jami'an tsaron da ke da alhakin kare Trump kan cewa su taka tsantsan a duk wajen wani kamfen da suka je. Hakan yasa suka ƙara ƙarfin tsaron nashi. An ce an ƙaro snipers masu harbin mummuke daga nesa, ƙarin jami'an tsaro, jirage marasa matuƙa, kai har da karnuka na sakago da ake kira da robotic dogs, duk akan ƙarawa Trump ɗin tsaro yadda ya kamata. Amma duk da uban waɗannan jami'an tsaro da aka tara domin kare Trump, wannan matashin maharbi sai da ya samu harbin Trump ɗin a kunne. Yasa ake tambaya cewa shin yaron yana cikin shirin da Tehran ɗin ta yi na kashe Trump ko kuwa? Hakika dai babu lalle. Kamar na sha faɗa muku, wannan maharbi matashi ne mai shekaru 20, sunansa Thomas Crooks. Rahotanni sun bayyana cewa a lokacin yarintarsa ya kasance cikin tsangwama da kyara da cin zarafi a makaranta, kuma gabaki ɗaya rayuwarsa ya yi ta ne a cikin kaɗaici. Haka babu wata alama da ke nuna cewa yana da alaƙa da Tehran. Wannan al'amari ya jefa mutane da dama cikin mamaki. Idan har da gaske ne waɗannan jami'an sirri sun ƙara yawan dakarun tsaron Trump, ta ne wannan matashi ya samu ya harbi Trump a gurin ba tare da sun sani ba? Ta ne har ya samu damar hawan kwano da bindiga ba tare da sun sani ba, duk da cewa an gan shi yayin da yake hawa? Ta ne suka kasa gane cewa akwai wani a gurin da yake ƙoƙarin kashe Trump, amma sun iya samun labarin cewa Tehran na shirin kashe Trump ɗin? Kuma abin da ya fi baiwa mutane mamaki shine yayin da wannan matashi ke hawa saman kwanon, mutanen da ke gurin sun nuna 'yan sanda cewa ga wani can yana ƙoƙarin hawa sama da bindiga a hannunsa, har ya hau ya harbin sa ba tare da sun ɗauki wani mataki ba. Sun kasa dakatar da mutum guda duk da yawan jami'an da suka yi ƙirarin cewa sun ƙara. Da haka su a ganin su akwai wanda zai yarda da wannan tatsuniya ne na cewa Tehran ta shirya kashe Trump? Maganin ƙasar Iran da ta fito ta karyata wannan zargi da ta kira shi da ƙazafi wanda ya kama kan ita kanta barazana. A shekarar 2020 ƙasar Amurka ta kashe wani mutumi ana ce da shi Qasim Suleiman. Ta kashe shi ne a Baghdad ta hanyar harba makami mai linzami. Qasim dai ya kasance babban janar dakarun sojin Iran, ɗaya daga cikin waɗanda suke da ƙarfin faɗa a ji a faɗin ƙasar Tehran. Hakika al'ummar ƙasar sun ji zafin mutuwar tasa, kuma a lokacin ne Tehran ta yi barazanar ɗaukar fansa. A wannan lokaci da Donald Trump shine shugaban ƙasar Amurka, kuma shi ya bada damar kai wannan hari. Tun daga wannan lokaci ne Trump ya zama maki lamba ɗaya ƙasar Iran. Donald Trump da 'yan kurin gwamnatinsa sun hau kan jadawalin abokan fito na fito da gwamnatin ƙasar Iran. A shekarar 2022 an yi yunƙurin kashe wani mutumi ana ce da shi John Bolton. Ya kasance mai baiwa Donald Trump shawara akan harkokin tsaro, amma tsallake wannan yunƙurin kashe shi da aka yi. Haka ma wani mutumi ana ce da shi Mike Pompeo. Ya kasance sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka a lokacin mulkin Trump. Da haka barazanar ƙasar Iran gwamnatin ƙasar Amurka ba sabon abu ne, kuma Washington ta san da hakan da daɗewa. Don haka yanzu wannan zargi da jami'an sirrin Amurka suke wa Iran da gaske ne ko kanzon kuregi ne? Ko dai kawai suna so karkatar da hankalin mutane da kansu ya koma Iran? Kawai suna zargin ƙasar da suke dabi da aikata wani laifin da ba su suka aikata ba, don karkatar da hankalin mutane su daina tunanin cewa Amurka ta rasa tsaro. Kuma mutane da dama a faɗin duniya sun san cewa wannan ba sabon abu ne ƙasar Amurka. Washington takan yi amfani da wannan dabara a kodayaushe domin juya tunanin mutane. Sannan babban abin haushin shine da zarar irin hakan ta faru a wata ƙasar, yadda kasan jira suke, Washington ita za ta kasance ƙasa ta farko wajen tsoma baki. Yanzu kuma abin ya faɗo kansa shine suke zargin wata ƙasar. Idan har da gaske suke suna da labarin cewa Iran tana da shirin kashe Trump a yanzu, me yasa ba su shirya ba? Me ma yasa suka je gurin tun da farko? Sai bayan da abu ya faru ne suke zuwa suna ɓaɓatan banza da wofi.
Ta wani ɓangaren kuma Donald Trump ya sake jawo cece kuce a faɗin duniya. Mutane da dama na tambayar cewa shin lalle idan Donald Trump ya lashe zaɓe zai yi abubuwan da ke cewa zai yi, ko kuma dai kawai yana cika baki ne. Gwamnatocin ƙasashe da dama sun sanya ido akan wannan zaɓe na ƙasar Amurka. Wasu na farin ciki, wasu kuma na fargaba. Daga cikin masu fargabar har da Taiwan. Amurka ta kasance babbar abokiyar tsaro ga Taiwan na tsawon lokaci. Ita ke kare duk wata barazana take fuskanta da ƙasar China. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya sha nana da cewa zai kare Taiwan ta kowane ɓangare muddin aka kai mata hari. Tambayar ita ce, shin Trump zai bi sahu ko yaya? Masa wannan tambaya a wajen wata hira da aka yi da shi, ga kuma abin da ya ce. Ko shakka babu Taiwan ta karɓa kaso 100 na kasuwancin chip ɗinmu. Da haka a gani na ya kamata Taiwan ta ringa biyan mu a bisa kare ta da muke yi. Ba mu da bambanci da kamfanin inshora, babu wani abu da Taiwan take ba mu. Wannan ita ce amsar da Donald Trump ya bayar. Hakika wannan ya kasance babban al'amari. Idan ba ku sani ba, akwai doka a ƙasar Amurka da ta wajabta wa gwamnatin ƙasar kare Taiwan ba tare da ta bayyana ta ne za a kare ta din ba. Zai iya yiwa goyon baya ne a siyasance, tallafin makamai ko kuma shigan masa faɗa kai tsaye. Suna kiran shi da strategic ambiguity. Da aka zo kan Trump kuma sai komai ya sha bamban. Ya fito baro-baro ya bayyana abin da yake so. Ya zama wajibi Taiwan ta biya su muddin tana buƙatar kariya. Wato dai ya saka wa kariyar farashi sai Taiwan ta taya bayan ya ci zaɓe. Haka tambayar anan ita ce, shin me wannan mataki na Trump zai sauya? Tun a baya dai Taiwan takan biya kuɗin makamai idan za ta siya da gurin Amurka, amma kwanan nan Joe Biden ya fara ba su kyauta da sunan tallafi. Idan har suna son siyan makamai za su biya kuɗi, kuma Joe Biden ya ɗauka ya ba su kyauta ba sai sun biya ba. Masu biyan haraji a Amurka sun ɗauke wannan nauyi. Idan ba ku manta ba, na taɓa kawo muku labarin cewa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ware akalla dala biliyan 95 da zai baiwa ƙasashen da suke goyon baya. A cikin waɗannan kuɗaɗe Taiwan na da dala biliyan 2. Yanzu kuma ba lallai ba ne hakan ta faru muddin Trump ya ci mulki. Hasali ma sai dai Taiwan ta riga biyan shi idan tana son kariya. Sha ganin jiragen yaƙin ruwan ƙasar Amurka na zuwa Taiwan kai tsaye, amma idan ya ci zaɓe to fa lallai tafiyar kuɗi za su rinka yi. Atisayen soji idan Taiwan tana so ta yi da Amurka sai ta biya kuɗi. Horo idan tana son Amurka ta baiwa sojojinta sai ta biya kuɗi. Hakan kuma ya matuƙar jefa Taiwan ɗin cikin fargaba. Premier na ƙasar Taiwan ya yi martani ga kalamin na Trump inda ya ce ƙawancen Amurka da Taiwan na nan kamar dutse.
国前总统川普
Na lura da kalaman tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, amma ina da tabbacin kowa ya san cewa ƙawancen Taiwan da Amurka yana nan kamar dutse. Tsaro da zaman lafiyar Taiwan da ma yankin Indo-Pacific alhaki ne a wuyanmu kuma shine mafarkinmu.
的责任跟目标。
Abinda mutane da dama ba sani ba shine kariyar da Amurka ke baiwa Taiwan ita kaɗai ce abin da ya hana China kai musu hari. Ba don Washington ba da tuni wani labarin ake na barin wuta cikin ƙasar. Kuma yanzu wannan fargabar da suke yi ya taɓa kasuwancin ƙasar matuƙa. Babban kamfanin da ke samar da chip ɗin da ke haɗa wayoyi, TV da dai sauran kayayyakin kayan fasaha, darajarsa ta faɗi da kaso 2.6 a kasuwar zuba hannayen jari ta yanar gizo da ake kira da stock market a turanci, inda suka yi asarar dala biliyan 30 a tsakanin awowi 24. Ta ɓangaren China kuma shin me suka ji bayan samun wannan labari na kalaman Trump? Kamar na faɗa muku, babban ciwon kan Beijing shine kariya da tallafin makaman da Amurka ke baiwa Taiwan. A jiya sun soke wani zaman tattaunawa da suke kan makaman nukiliya da Washington saboda Amurka ta siyarwa Taiwan da makamai.
段时间以来，
Na tsawon lokaci Washington ta yi banza da adawar da China ke yi da siyarwa Taiwan makamai. Bisa ga wannan dalili, China ta yanke shawarar korar tattauna makaman nukiliya da ake yi da Washington.
继续进行军控磋商的政治气氛。
A takarda dai kamata ya Beijing ta maraba da jin daɗi da waɗannan kalamai na Trump, domin shine akan gaba a takarar shugabancin ƙasar, ana sa mai da cewa shine zai lashe zaɓe. Kun ga ko kalaman nasu na da matuƙar nauyi. Wani abu guda dangane da Trump shine yakan faɗi ra'ayin shi, idan ya ce zai abu zai yi din ne. Da haka shin ya sauran ƙasashen da ke samun kariya daga ƙasar Amurka ya kamata su ɗauki wannan kalamai nashi? Domin sanin hakan, bari mu duba tenuwarsa ta farko. A lokacin mulkinsa na farko ya ƙara yawan siyar da makamai ga Taiwan. Har ya sauka ga baki da makaman da ya siya musu darajarsa ta kai dala biliyan 18. Sannan ya sanya hannu akan wata doka da za ta rage wahalhalun tafiye-tafiye tsakanin Taiwan da Amurka. Hakan yasa jami'an gwamnatinsa suke samun sauƙi wajen kai ziyara Taiwan ɗin a duk lokacin da suke so. Bugu da ƙari ya ƙaddamar da yaƙin kasuwanci tsakanin Amurka da China. Taiwan ita ce da daɗin sakamakon hakan. Kuma magana kan biyan su akan bayar da tsaro ba sabon abu ba ne, ya gwada hakan a shekarar 2019 kan Japan. A wannan lokaci Amurka na da sojoji akalla 54,000 a Tokyo. Sai da Tokyo ta rinka biyan Washington bisa kare ta take, ko kuma ce bisa zaman da sojojin suke a cikin ƙasar. Daga baya kuma Trump ya ƙoƙarin ƙara yawan kuɗaɗen da suke biya zuwa dala biliyan 8, amma hakan bai yiwu ba. Kazalika ya gwada akan ƙungiyar NATO. A lokacin mulkinsa ya buƙaci mambobin ƙungiyar sun biyan kaso 2 cikin 100 na gabaki da GDP su a tsaron kakan tsaron ƙungiyar. Ya kuma yi nasara wasu sun riga biya, sai dai har yanzu ba dukkan mambobin ƙungiyar ba ne ke biyan wannan kuɗi, amma har yanzu ana biya din. Don haka Trump shi bai san komai ba da ya wuce kasuwanci. Duk wani kawance tsakanin shi da wata ƙasa kuɗi ne, idan kuna son kawance sai kun siya. A sakamakon haka ƙasashe da dama za su rage dogaro da Amurka a fannin tsaro, domin shi Trump baya abu kyauta.
A ƙungiyar tarayyar Turai kuma wato EU ana can ana kwasai an kallo. Kawunan mambobin ƙungiyar na ci gaba da rarrabuwa. A farkon wannan wata ne dai ƙungiyar ta fitar da wani shiri na yaɓa haraji mai yawan gaske kan motoci masu amfani da wutar lantarki na China da ake shigowa da su Turai, ana kiransu da EVs. Matakin da ya kawo ƙungiyar gab da barkewar yaƙin kasuwanci tsakaninta da China. Sai dai da dukkan alamu wannan mataki nasu na shirin wargajewa saboda ba dukkan mambobin ƙungiyar ba ne suka amince da shi. Ba dukkan mambobin ƙungiyar ba ne suke so a dora China wannan haraji. A farkon wannan sati sun gudanar da wani zama na kada ƙuri'a amincewa ko kin amincewa da dora China harajin. Kada ƙuri'a ne a ɓoye, kuma an ce ba ma na gaske ba ne, kawai dai ana so a can inda matsayin da kowace ƙasa ta tsaya a kai. Sakamakon ya nuna cewa ƙasashe 12 ne suka amince da shirin, huɗu suka ki amincewa, 11 kuma suka kauracewa kada ƙuri'a. An ce ba a san ta yadda aka kada ƙuri'a ba saboda asirance aka yi, amma wasu daga cikin bayanan sun fito bisa kuskure. Bayanan sun nuna cewa wasu manyan ƙungiyar guda uku suna cikin waɗanda suka kauracewa kada ƙuri'a. Waɗannan ƙasashe su ne Jamus, Finland da Sweden. Goyon basu na da matuƙar amfani muddin ana so a ɗora wa China wannan haraji. Idan har ba su sauya ra'ayinsu ba nan da wasu 'yan kwanaki, to fa wannan shiri nasu zai buruwa. Dai wannan haraji, ƙungiyar na son cajar kamfanonin da ke shigo da motoci masu amfani da wutar lantarki daga China kaso 37 cikin 100. Kuma irin wannan mataki ana buƙatar kaɗa ƙuri'a kafin a zantar da shi. Kuma akan zantar da shi ne kawai idan waɗanda suka amince suka furin jaye. Kungiyar na da mambobi 27, ana buƙatar 15 daga cikinsu su amince da mataki kafin ya zama doka. A yanzu sun rasa mambobi uku. Kungiyar tarayyar Turai na da nan da watan Nuwamba ta canja hakan, wanda a nan ne China ta hango dama tana ci gaba da matsayi ƙungiyar lamba domin kada ta dora masu wannan haraji. Beijing ta yi barazanar cewa za ta hana shigowa da aladu da motoci masu tsada daga tarayyar Turai. China ta ce ƙasashen Turai sun mai da su kamar bola ga waɗannan abubuwa biyu, aladu da motoci masu tsada, kawai sai dai su zo su zuba su ta ƙara gaba.
前，中欧双方正在
Ya kamata a duba gaskiyar wannan al'amari, a yi ta yadda ɓangaren biyu za su amince, a maimakon a ɗauki matakin gadara. Muna fata ɓangaren Turai za su ɗauki wannan mataki bisa gaskiya da doka.
而不是单方认定的所谓。
Wanda ƙarar yake sake nuna mana cewa ana gab da faɗawa yaƙin kasuwanci tsakanin nahiyar Turai da China. China tana ta matse musu lamba, ta nuna adawa da wannan haraji da suke ƙoƙarin ɗora musu. Ƙungiyar tarayyar Turai na buƙatar haɗin kan mambobinta domin ta zantar da wannan hukunci. Kuma wani abu guda ɗaya shine wani haraji ko ba shi kaɗai ba ne matsalar su a yanzu. A satin da gabata mambobin ƙungiyar sun yi banza da shugaban ƙungiyar na yanzu Victor Orban, Prime Minister ƙasar Hungary. Dalili shine yana so ya shirya wani taro na musamman kan muradai da dokokin ƙungiyar a ƙasashen waje. Yanzu ƙasar Hungary ita ce shugaban ƙungiyar tarayyar Turai, mulki ne na karɓa-karɓa, bayan kowane watanni 6 akan ba wata ƙasar ta jagoranta. Da haka Prime Minister ƙasar yana so ya amfani da damar shi domin yin kwaskwarima ga ajandar muradan ƙungiyar a ƙasashen ƙetare. Sai dai kuma da dama daga cikin mambobin ƙungiyar ba sa jirgi guda da shi, hasali ma sun ƙauracewa taron da ya kira, inda suke ƙoƙarin shirya nasu na daban. Mambobin ƙungiyar suna matuƙar baƙin ciki da wata ziyara da Orban ɗin ya kai Ukraine, Rasha da China kwanan nan, ya gana da Putin, Zelensky da Xi Jinping. Orban ya kira ziyarar tasa da yunkurin zaman lafiya ga duniya. Mambobin ƙungiyar san ba sa jin daɗin hakan, don ba a gaya ma ɗaya daga cikinsu ba kafin ya fara wannan ziyara. Sai yasa a yanzu yake fuskantar ƙauracewa daga gurinsu. Sai dai alamu sun nuna cewa ko kaɗan bai damu da hakan ba. Yana ci gaba da gudanar da ayyukansa a matsayinsa na shugaban ƙungiyar tarayyar Turai na yanzu. Kuma ya ɗauki wannan kamfen nashi da matuƙar muhimmanci saboda lokaci zuwa lokaci yakan ɗora faifan bidiyo akan tafiye-tafiyen da yake don ya cusa musu haushi.
Washingtonból jelentkezem, itt folytatjuk a békemissziót, most ért véget a találkozóm. Elnök urat arra kértem, hogy támogasson bennünket a békemissziónkban. Most ért véget a találkozóm Xi Jinping elnök úrral. A háborúban a végső szót persze a háborúzó felek mondják ki, de döntő befolyása van három világhatalomnak. Dialógus és diplomáciai csatornák nélkül nem tudjuk elérni a békét. Mert a béke nem magától lesz, hanem meg kell teremteni, azért dolgozni kell. Azt akartam megtudni, hogy merre van a békéhez vezető legrövidebb út.
Ko shakka babu bidiyon nasa akwai ƙayatarwa, amma hakan shi ke nuna cewa kawunan mambobin ƙungiyar da ke shugabanta sun rarrabu. Ƙasar haɗaɗɗiyar Daular Laraba ta fito da ƙaryata labarin da ke yawo na cewa ɗan Najeriya na da aƙalla $10,000 asusunsa na banki kafin ya iya samun biza zuwa ƙasar, da kuma biyan naira 650,000 a matsayin kuɗin biza. A ranar Litinin ne ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na Najeriya ya bayyana cewa hukumomin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun ɗage haramcin samun biza ƙasar ga 'yan Najeriya, amma ga duk mai shirin zuwa daga nan Najeriya sai ya cika wasu sharuɗa. Daga cikin waɗannan sharuɗa, matafiyi na buƙatar lambar tantancewa da suke kira da document verification, kuma akan iya samun ta ne kawai a wani shafi na tantancewar da ake kira da documentverificationhub.ae. A ce wannan shafi ana buƙatar a biya naira 660,000 domin sabon lambar, a ciki wai banda kuɗin biza. Bugu da ƙari, ya zama wajibi maniyata su samar da bayanan asusun banki suna ƙalla watanni 6 tare da ƙarancin dala 10,000 a cikin asusunka muddin kana son biza ta ƙasar Dubai. Al'amarin da ya jawo cece kuce a faɗin ƙasa, wasu ke ganin cewa me ma zai kai mutum Dubai.
Wasu kuma sun matuƙar jan haushi akan yadda wannan ƙasa take ɗaukar 'yan Najeriya, ko kuma ce take bambanta 'yan Najeriya da 'yan wasu ƙasashen. Kowa da ya tofa albarkacin bakinsa daidai gwargwado. Sai dai kuma jaridar ta Gibil da ke da alaƙa da sashen tattalin arziki da yawon buɗe ido na ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa sun nuna cewa su fa ba su da wata alaƙa da wannan shafin yanar gizo da gwamnatin Najeriya ta bayar. Inda suka bayyana cewa abin da mutum yake buƙata kawai idan zai kawo ziyara ƙasar ta shine fasfo na aƙalla watanni 6, daidai da yanda dai zaka daɗe a ƙasar su. Sannan bizar yawon buɗe ido ba ta wuce dirham 200 zuwa 300, kwatankwacin naira 60,000 zuwa naira 90,000. Sannan ya zama wajibi matafiyi ya gabatar da tikitinsa na tafiya da bayanai dangane da lafiyarsa a rubuce. Bayan haka babu wani abu, ba su da wata alaƙa da wannan shafi na gwamnatin Najeriya. Kan yasa 'yan Najeriya ke zargin cewa ko dai gwamnati tana so ta amfani da wannan dama ne wajen samun 'yan canji. Masu kallon duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku bashin cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Akwai hanyoyi akalla guda huɗu da zaka bi ka samu kuɗi da su a shafin sada zumunta na Vendorstack. Na farko dai, a yau idan ka buɗe account ka fara ɗora bidiyo ko hoto, za a fara biyan ka ba tare da ka samu follower ko guda ba. Mai wuyar kawai ka samu masu kallo, wato views kenan. Na biyu, shafin Vendorstack ba kawai shafi ba ne da zaka je ka kalli bidiyo ko kuma ka ɗora bidiyo. Akwai dama da aka bayar ta buɗe shago, ma'ana store. Idan kana sai da kayayyakin ka, zaka iya sayarwa akan shafin, kama daga wayoyi, kayan sawa, kai duk wani abin da ka san dan adam yau zai siya ya amfani da shi, zaka iya ɗora a shafin Vendorstack kuma ka samu masu siya. Kuma baka da abubuwan da kake sayarwa, zaka iya reselling, ma'ana zaka iya ɗora kayan wani ka ƙara naka ribar akai. Idan an samu mai siya, ka cire kasanka, a cire mai mai kaya nashi. Affiliate marketer, sunan dama ce a gare ku. Na uku kuma shine gifts. A yau idan ka ce content creator, kana da followers, followers ɗinka za su iya baka kyautar kuɗi ta hanyar wannan gift ɗin kamar yadda ake bayarwa a TikTok. Sai dai na Vendorstack ya sha bamban da na TikTok. Na Vendorstack ba coin bane, kuɗi ne. A misali, yanzu kuna so ku bani wannan gift ɗin, za ku je ku searching profile ɗina Bash TV Hausa, sai ku zaɓi bidiyo na guda ɗaya, kuna taɓawa da ƙasa za ku ga inda aka sa gift. Wannan gift ɗin kana taɓa za a nuna maka adadin kuɗi daga ₦100 zuwa ₦1,000. Ka zaɓa daga ciki daidai ƙarfin ka, ka ba content creator idan kana da niyya. Muddin akwai kuɗi a wallet ɗinka. Na yi bidiyo akan yadda ake sa kuɗi a wallet ɗin Vendorstack, ku duba cikin shafi na za ku gan shi. Wannan dama ce a gare mu 'yan Afirka. Idan za ku lura, za ku ga cewa gabaki ɗaya shafukan sada zumuntan duniya an maida 'yan Afirka saniyar ware. Duk wata hanya da ake bayar da kuɗi, za ku ga cewa ɗaiɗaiku ne kawai ake bin mana. Ainihin muhimman hanyoyin da ake samun kuɗin ba a buɗe mana su. Ku maza maza ku sauke Vendorstack akan wayanku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Kar ku manta ku follow ɗina a can @BashTVHausa, kuma ba zan damu ba idan kun bani gifts. Mu jami da ku a can.